Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi tsokaci kan wasu abubuwa da ke hana uwar gidansa Aisha bacci a cikin littafin Aisha Buhari Being Different na tarihin rayuwar uwar gidan shugaban ƙasa. Buhari ya bayyana matarsa a matsayin mace mai kirki. Shugaban ƙasa ya ce batutuwan da suka shafi cin zarafin mata da kuma marasa ƙarfi suna damun matarsa sosai, jaridar Daily Trust ta rawaito. Hajju Sani, babban mataimakiyar ta musamman ga shugaba Muhammadu Buhari kan sha'anin mulki da harkokin mata, ita ce ta wallafa littafin wanda ya kasance tarihin rayuwar matar shugaban ƙasa. Wannan littafin Aisha Being Different na Hajju Sani ya bani damar faɗin wasu abubuwa game da Aisha matata wacce na yi shekara 30 tare da ita da manyan yara biyar, in ji Buhari. Aisha kamar yadda duniya ta santa tana da kirki, wannan sauƙaƙa tafiyarta da taimako da jin kai a lokacin da ta zama matar shugaban ƙasa. Hakan nan halinta na kariya yana fassara kuzari na musamman da ke nunawa yayin da ake cin zarafin mata, yara da kuma marasa ƙarfi. Na lura da sha'awar sosai yayin da take magance yawancin matsalolin zamantakewa da suka hana ta bacci. Shirye-shiryenta na Future Assurance ya samar mata da abin hawa na musamman don aiwatar da isa ga gajiyayyu, marasa lafiya da iyalai marasa galihu don inganta jin daɗinsu, wani lokaci a yankuna masu nisa, musamman 'yan gudun hijira. Matsayin da ta ɗauka na kare mata cikin al'ummarmu a duk faɗin kabilu mabambanta shi ma ya girmama sosai. Wannan na taka muhimmar rawa a ƙoƙarinta na shirya da kuma daidaita mutane masu tunani iri ɗaya tare da manufa iri ɗaya. Duk waɗanda sun ƙara ƙarfin gwiwa ga ƙoƙarin gwamnati na inganta rayuwa 'yan Najeriya ta hanyar tattalin arziki mai ƙarfi da kuma ƙasar da ta cancanci ƙauna da alfahari. Ku danna subscribe domin samun labari da ɗumi-ɗuminsu.